Shine koyar ta tasbihi da takbiri da tahmidi tali, shine faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Imam Ibn Qayyim, Bin Baz, Usaimin suka ce waɗannan kalmomi duk sanda kai su akwai lada, amma yin su a watan Ramadan darajar su ba ɗaya take kaman a yi su a wani wata ba. Da haka koyauta, kana cikin tafiya, kana driving, kana office, za ka yi ba ta da wahala ba, ba wani abin zai dame ka. Kai wata kanka wannan alkhairi ka dan uwa musulmi. Sannan ku yawaita addu'o'i, duk wata buƙata da kake da shi, kai talaka ne, kai mai kuɗi ne, kai basarake ne, dan siyasa, in dai halacce, wallahi watan ta ya zo. Ku yawaita addu'o'i ga Allah maɗaukakin sarki na biyan bukatu, musamman lokacin da aka kira sallah kafin a tada iqama. Annabi ya ce duk wanda ya addu'a lokacin Allah ba zai maida mai ita ba. Haka nan lokacin da ka kai azumi, lokacin burbaki yayi, daga hannu ka roki Allah, annabi ya ce Allah bai mai da wannan addu'a din. Haka nan cikin dare ka daga hannu ka roki Allah, Allah bai mai da addu'a ɗin nan. Amma ka kula da laduba kaman haka, ka gabatar da yabo da jinjina ga Allah, ma'ana ka kanta kaman Fatiha da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kanta qul huwallahu, ka kanta salatin manzon Allah, sannan kai addu'a, sannan ka cike da wata sura din, ka cike salatin manzon Allah, sannan kai addu'a da sakakken zuciya. Allah bai san ka roƙe shi kana addu'a ma tunaninka na wani waje, yana so da hankalinka tunaninka su haɗu a waje wajen yin addu'a din. Allah bai watsi da addu'a mu a wannan lokaci din. Sannan idan mun yi sallah asuba, wa musulmi wanda bai da wani uzuri babba, ka zauna wajen da kai sallah, ka yi tasbihi, kai ta karatun Qur'ani har rana ta fito ta dan daga. Idan ta yi haka sai ka tashi kai sallah raka'a guda biyu ko raka'a guda huɗu ko raka'a shida ko takwas. Annabi ya ce za a baka ladan aikin hajji wa umra. To ka kai da baka da kuɗin zuwa aikin hajji da umra, ga damammaki Allah ya baka. Salaf suna kula da wannan, kamar da rawaito a cikin zo a cikin hadisin sai Imam Tirmidhi, Allah ƙara masa yarda. Allah samu da yawa musulmi.